Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji sosai Asma ta yawo a social media akan abin da ta yi na cewa a duba Hamza wato Sawad akan laifin da ya kuma a masa adalci, inda ta samu adadin mutane da yawa har aka sanya masa suna Asmi Hamza. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Nabil ne ya shiga ɗakin da su Sawad suke, nan ya iske suna kan shiryawa shi da SS ɗinsa Usman da Jibrin domin zuwa wajen malamin da Daji ya ce zai kai su don a yi addu'a sosai ko Allah zai karya alƙadarin Abba Mandawari. Yana shiga ya nufi Sawad, hannunsa ɗauke da wayarsa ƙirar Samsung. Ya miƙa masa yana faɗin, "Duba ka ga abin da na ga yana yawo tun jiya da daddare a social media." Karɓar Sawad ya ba tare da yayi magana ba, ya sauke idonsa kan bidiyon da already Nabil ya yi playing ɗin shi. Sai ga Asma ta bayyana daidai lokacin da take bayani a kan shi. Wayar ido yayi yana ƙara mata kallon kafin ya ɗaga yana faɗin, "Wannan yarinya ita muka haɗu da ita a wani gidan abinci mai suna Ɗanɗano Restaurant sanda muka shigo garin." Kama baki Nabil ya cike da mamaki. "To ai ita ce wannan yarinyar da nake magana a kanta, wacce na ce zan haɗa ku ka yi playing ɗinta," ya faɗa yana kallon Sawad wanda hawaye suka cika mai ido sanda yake ci gaba da kallon Asma tare da sauraron bayaninta. Ba shi kaɗai ba, hatta SS ɗinsa jikinsa ya yi sanyi da yadda Asma take magana, muryar tana rawa tana roƙon a kwatanta ma Sawad adalci. Shi ko Sawad har sai da ƙwalla ta ziraro mai na tausayin shi. Yanzu dama akwai wacce ta damu da shi har haka, wacce za ta iya ƙaryata sharrin da Abba Mandawari ya ƙulla mai farar ɗaya. Babu shakka Asma ta cika cikakkiyar masoyiyar asali. Miƙawa Nabil wayar yana faɗin, "Na riga na san ita ce yarinyar da kake magana a kanta. Tun jiya na sa su SS ɗina sun bi bayanta don ganin inda take zaune. Ashe a unguwar ku ɗaya." Ya ce, "Zan dawo da zarar komai ya kammala," ya faɗa tare da miƙa masa wayar. Ya fice. Ransa duk babu daɗi. Nabil da ya karɓi wayar sai ya kashe bidiyo ya maida ta aljihu. Kafin ya kalli su Usman yana faɗin, "Mu je, Daddy na jiran mu." Da kaka ya fice su ma suka mara mai baya. Kawai suka fito falon sun tarar da Sawad suna gaisawa da Daddy. Su ma suka gaisa da Daddy kafin su ɗunguma su fice zuwa wajen malami da Daddy ya alƙawarin zai kai su. A Kaduna, Umma ce zaune cikin falon matar Baba Adamu, wato Mama Hafsa. Sai ga Yasir ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa. Amsa mishi tai tana sakin fuska. Kusa da kafafunta ya zauna ya faɗi, "Umma, ina kwana?" Ɗagawa tana faɗin, "Mun tashi lafiya, Yasir." Daga haka bata ƙara komai ba, ta kau da kai. Kallon ta ya kafin ya gyara zama na faɗi, "Umma, dan Allah na zo ne na roƙe ki wata alfarma." Kallon sa ta kafin ta ce, "Ina jin ka." Sassauta murya ya kafin ya ce, "To Umma, haka kuma za mu yi magana kina kau da kai?" Kallon sa ta kafin ta ce, "Ba ni son haka fa Yasir. Ba kunne yake ji ba?" Ganin yadda ta taso ne yasa yayi ƙasa da kai yana faɗin, "Allah ba ki haƙuri Umma, dama dan Allah na zo ne na roƙe ki gafara kan abin da ya faru. Dan Allah ki haƙuri ki min aikin gafara." Tun kafin ya gama magana sai ga yadda Umma ke bin sa da wani kallon kar ka raina min wayo. Sai da ya gama kana ta kalle shi a sakarce ta ce, "Haƙurin me kake bani Yasir? Me kai min? Ko kuma wani abun ne? Ni a iya sani na babu abin da ya shiga tsakanina da kai na laifi ai. Saboda haka ban ga dalilin bani haƙurin da kake ba." Cikinsa ne ya sanyi da kalaman Umma, ta da cewa sun daidaita, amma alamun sun nuna cewa har yanzu tana da cikinsa a game da batun Jalila. Bakinsa na ya ce, "Akwai Umma, ni na san cewa ni mai laifi ne a wajenki. Ki haƙuri ki gafarta min." Ka kallonsa ba ta yi ba, ta juya da kai abinta. Ganin haka ne yasa ya shiga kame kamen magana na faɗi, "Umma, akan magana Jalila ce." "Dakata," Umma ta katse shi cikin tsawa kafin ta miƙe tana faɗin, "Akwai ɗinka Yasin, wace Jalila? Ni ban santa ba, kai ka santa. Ashe kana da wannan kunya? Ashe bakin ka zai iya tuna sunan Jalila balle har ka ambace ta? Ta akwai ɗinka, kada ka ƙara tunkara ta da maganar Jalila, in ba haka ba wallahi sai na saɓa maka. Tashi ka bani waje butul kawai," ta faɗa tana mai nuna mai ƙofa. Cikinsu a mace ya miƙe na faɗin, "Dan Allah Umma ki tsaya ki ka fita na ce, gani na fice na bar maka ɗakin," ta faɗa cikin zafin rai. Hannu ya ɗaga na faɗin, "A'a Umma, ni zan fita, ki haƙuri." "To maza kama hanya ka fice, kuma wallahi gargaɗi na farko na ƙarshe, kada ƙara zuwa min Da makamancin wannan maganar, kaji na gaya maka. Bai ɗago ba ya sa kai ya fice daga ɗakin, idonsa cike da ƙwalla. Yana fita Umma ta ƙafa ta koma ta zauna tana faɗin, wannan ranar nake jiya maka Yasir, gashi yanzu ta zo maka lokacin da komai ya kwance maka. Ta faɗa tana cije baki, alamun abin na ci mata tuwo a ƙwarya. Shi ko ya sai na fice ya koma ɗakin da aka ba su shi da Nura. Ya faɗa bisa katifa yana sake ajiyar zuciya. Kwantawa ya rigingine yana dafa saitin zuciyar shi da hannunsa na dama. Don mun ji yayi tana wani bugawa da ƙarfi fat fat saboda tsananin bege da kuma ƙaunar Jalila. Saboda ita ko iya samun barci baya yi. A da ya san ya so Asma'u, amma yanzu soyayyar da yake ma Jalila a yanzu yana tabbacin ba ɗaya yake da Asma'u ba. Gashi ya je wajen Umma ko za ta yafe mai, daga nan sai ya samu tsanin da zai kai shi zuwa ga Jalila. Amma sai dai kash, Umma tana da riƙo sosai, ta kasa manta abin da ya faru, ta nuna wa kowa kamar komai ya wuce ne, amma shi ƙirƙiri take nuna masa cewa har yanzu bata sako ba. Rantsa ido ya a ransa yana faɗin, to kai Yasir, kana tabbacin ko Umma ta saurare ka, ita Jalilan za ta saurare ka, balle har ta amshi soyayyarka bayan tarin wulaƙancin da ka yi mata ita da ahalinta? Haba, ai ko giyan wake ka sha ba za ka taɓa tunkarar Jalila kai tsaye ba. Ta yanzu me ya fafita? A zahirin gaskiya ba zai iya haƙuri da Jalila ba, domin Allah da ya tashi saka mata sai yi mata sakayya mafi girma. Tashi zaune yana dafa kansa da duka hannuwa biyu yana tunanin mafita. Can bakin sa ya furta Nabil. Daga da kansa yana faɗin yes, Nabil shine tsani na na ƙarshe. Ya faɗa yana ɗan murmushi kafin kuma ya tsike fuska yana faɗin to amma shi fa Nabil ɗin yana son Jalila ƴar uwarsa, kuma duk abin da ya shafe ta ya shafe shi. To ya zai ƙara kallon sa a karo na biyu ya ce yana son Jalila bayan ya riga ya ɓata rawansa da tsalle a karo na farko? Amma duk da hakan zai gwada sa'arsa wajen Nabil ya ga ko zai saurare shi da batun, don ya ga shi ya fi kowa ɗaukar zafi a game da lamarin nashi da ita Jalilar. Ya Ubangiji, ina nema a hannunka, kuma duk abin da ka hukunta a kaina adalci ne hukunci naka a gare ni. Ina roƙonka da dukkan sunan da yake naka, wanda ka kira naka da shi, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, ko ka sanar da wani daga cikin bayanka, ko ka bibita saninsa a kaina, da ka sanya shi a Alƙur'ani ya zama kaka ga zuciyata, da haske ga ƙirjina, da kuranya ga baƙin cikina, da kuma tafiyar da damuwata. Ya Allah, kai ka san damuwar tawa, ba sai na faɗa ba. Ta haka ina mai roƙonka da sunayenka tsarkaka da ka zaɓa min abin da zai fi zama alkhairi ga rayuwata. Ya Ubangiji, ka sa ni da soyayyarka da soyayyar sauran mutane da za ta amfane ni. Ya Ubangiji, ka sanya duk abin da ka azurta ni da shi ya zamto zai kakkafa min kusantarka. Ya Allah, duk abin da ka hana ni, ka mai da shi alkhairi gare ni. Ya Allah, ina roƙonka ka sada ni da duk abin da zai jawo min rahamarka da samun gafararka, da duk abin da zai tsare ni daga aikata saɓo, kuma ya shigar da ni aljanna tare da tsiratar da ni daga shiga wuta. Ya Allah, ka zaɓa min miji na gari mafi alkhairi wanda zai so ni domin ka, sannan kuma ya zauna da ni domin ka. Kuka ya ci ƙarfinta, ta sauri ta sa hannun ta toshe bakinta don ba ta son su Daji su ji ta, saboda ta ɗaukar musu alƙawari cewa insha Allah ba za ta sake jefa su cikin damuwa a kanta ba, kuma da yardar Ubangiji za ta yi ƙoƙarin ta cire Yasir a ranta sannan ta nemi zaɓin Ubangiji. Kusan ƙarfe 7 ta nannaɗe sallaya sannan ta nufi ɗakin Mujahid, wanda shi ma a jiyan ya dawo. Ta sanda suka tafi Abuja ba da shi suka je ba, gidan wani abokinsa ya tsaya har suka dawo. Kawai Bilhaki bai ji daɗin abin da aka ce ya faru ba, amma insha Allah zai san ƴar uwar tasa da kuma malamin nasa cikin addu'o'insa. Aikinsa ta yi da 1000, ta ce ya je wajen mai ƙosai ya sa a yi mata sadaka. Misalin 9 na wannan safiya su Daɗi suka nufi Kankiya Road wajen malaminsa don a yi wasu Sawad addu'a. Sai yake cikin ƙatuwar suweta ɗinsa, sai ya rufe gefen fuskarsa da kyau da hular tare da maƙale ta gudun kar a gane shi. Saƙon Asmi Hamza, kamar yadda aka liƙa wa bidiyon ɗinta suna, ya isa ga IG of Police, kuma sosai jikinsa ya sanyi da kalamanta. Tabbas ta yi gaskiya, sannan kuma ya tunatar da shi akan abin da ya manta, wato kwatanta adalci. Kusan shine wannan rayuwar da muke ciki. Ta wanda ya riga ya kai ga ƙarar police station, to fa shine mai gaskiya, ko da kuwa ba shi ɗin ba ne. Amma a wajen shi ba shi da laifi, wanda hakan ba daidai ba ne. Gaskiya ya ji daɗin wannan tunatarwa kuma insha Allah ya ɗau alƙawari zai yi aiki da shi. Shi ko Abba Madawari a lokacin da wannan bidiyo ta isa gare shi, kaɗan ne ya rage bai yi hauka ba tsabar gigita da yi. Ji yayi ina ma a ce gashi ga Asman, to da wallahi ba za ta sake kwana a gidan duniya ba. Hajiya Liba kuwa daɗi faranta kuma sosai ta jinjina wa jarumtaka irin ta Asma. A ranta ta yi ayyana lallai da alamu dubinka ne ya kusan cika Mandawari. Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya rak ta mai kaya.
Kai hatta su Yasir sun ga wannan bidiyo kuma sosai suka yi mamakin da abin kirkin da Asma ta yi a karon farko a rayuwarta, har ga ba za ka manta ta ba, amma yanzu ba ita ce a gabansa ba, kamar yadda yake ƙoƙarin sanya ga ya samu soyayyar Jalila a yanzu, musamman da aka bashi labarin cewa ai mahaifinta ne ɗauki nauyin aikin idonsa, kuma Jalila ta buƙaci a rufe musu kar a bari su sani. A lokaci guda ya ji wani irin zazzafar ƙaunarta ya yi masa kamu a zuciya. Fatarsa yanzu shine Allah ya sa su yafe mishi sannan ya samu Jalila, don tabbas ita ce da dace da rayuwar shi. Sawad da kanshi ya nemi aji ya sanar masa da cewa gobe insha Allahu yana nan ka kansa. Yau ya kamata a ce ya yi saranda, amma sai masa uzuri har zuwa goben. Dai shiga da sanyi aji ya amsa da cewa babu matsala, sai mun ganka. Sosai malam ya yi Sawad addu'a samun nasara da kuma kuɓuta daga hannun wannan azzalumin mutum. Ya ce kuma insha Allah zai sa a sauke masa Ƙur'ani mai girma. Suka masa godiya tare da ba da sarƙa sannan suka koma gida. Asma biki dai yayi biki, amma yanayin yau zur tashi ne jiki a sanye, babu kazar-kazar ɗin nan da aka santa da shi. Ta cikinta a mace don ta yi ne da tunanin Hamza a ranta. Ta yasa me yasa ta bi ta damu da wannan bawan Allah har take roƙon Allah da ya sa ya zo gare ta. Hannun ta sa ta goge guntun hawayen da ya sako mata ce a hankali, Asmi Hamza, dan Allah ka zo gare ni, wallahi na rasa abin da ke damuna a kanka. Jiya ta yi Zizi ta karɓe daga bayanta. Dama sasa kike yi. Alkitarwa tana faɗin Zizi da jajayen idanuwanta. Har ta buɗe baki za ta Musa wa Zizi. Ta saurin taron numfashinta. Kama ki ce za ki Musa, don gaskiya na faɗa. Asma'u, you are in love with him. Amma ban da shirmanki, ke ina za ki taɓa haɗuwa da wannan bawan Allah? In ma kin haɗu da shi ɗin na tabbata ba zai taɓa kallon ki ba. Dan yadda ya haɗu zai yi jin kai. Kai ki ɗauka kuma abin gwaninta da kika masa zai saka ya neme ki. Don haka in ma za ki cire shi a rai, ki cire shi tun wuri, amma in dai baki jina ba to wannan ya rage gare ki. Shiru ta mata bata tanka ba, kamar ba Asma da kuka sani ba ce, wata ba ta barin takana. Inda ta ce ba ta son su to ta yi wa Allah ta ƙarya. Biyar saura aka zo ɗauka amarya, bayan sun kai ta Asma ko zama bata ba ta ce za ta wuce nan tana jin zazzaɓi. Ba dan amarya ta so ba ta bar ta ta wuce. Misalin ƙarfe 6:15 ta shiga anguwa. Nabil da Sawad na zaune a ƙofar gidan suna ɗan taɓa hira. Kamar ko da yaushe yana sanye cikin suweta da ya riga ya zama masa uniform da kuma glass ɗin da ba a ganin ƙwayar idon sa. Can sai ga Asma ta sako daga adaidaita. Da sauri Nabil ya taɓa Sawad yana faɗin, aboki kalle ta ga ta nan zuwa. Da hanzari ya ɗaga yana duban inda Nabil ke masa nuni. Idanuwansa suka sauka akan fuskarta da ya koma innocent a yau. Kallo ɗaya mata sannan ya sadda da kai ƙasa. Zuciyarsa ta shiga harbawa da sauri da sauri. Ita ma ɗin kamar an cire daga kanta habawa karb suka haɗa ido da Nabil. A karon farko a rayuwarsu suka sakarwa juna tattausan murmushi wanda a da harara ce gaisuwarsu. Bayan ta sallame a ta sai ta sam bai dace a ce ta yi shigewarta cikin gida ba, ya kamata ɗan girmama wan ƙawarta ko da a ce ba sa tare. Samun ƙafa ta da motsawa zuwa inda suke. Good, ga ta nan zuwa, a cewar Nabil yake faɗa wa Sawad hakan. Aikin ya da saddaka da kansa ƙasa sosai a yayin da zuciyarsa ta shiga harbawa da sauri da sauri akan na da. Ya Nabil, barka da yammaci. Wai ko ba kwa jin sanyi ne da kuka yi zaman ku a ƙarƙashin bishiya? Daddaɗin muryarta ta daki dodon kunnuwansa. Sawad ya rintsa idanu cikin glass yana jin wani abu na bin duka wani magudanan jinin jikinsa. Har sai ji muryarta amma bai ɗago ba. Hararar wasa Nabil ya watsa mata. Sannan ce, kin damu da ni ne? Shin kawai gidanmu ba kya yi? Kin watsar da mu tamkar baki taɓa rayuwa da mu ba? Haba Asma'u, har ɗa namiji ya isa yar baki da aminiyarki wata kai wasan ƙasa tare? Ki fa tuna ƙaunar da ke tsakaninki da Lila, amma kuka yadda har sheɗan ya ci galaba a kanku duka. Don Allah mu dinga yi wa juna uzuri, ku kar mu biya ruɗin duniya, don a rayuwarta gajeriya ce, haka kuma al'amurinta ƙanƙani ne. Za su kai ka su baro ka. Please, komai yayi tsanani maganin su Allah. Ina fatan malama Asmi Hamza ta fahimce ni. Cike da mamaki ta yi saurin kallon sa ido kamar za su faɗo ta ce, ya Nabil, kana nufin kaga bidiyo ɗin nan kai ma? Murmushi ya ce, waye ma bai ga wannan bidiyon ba Asma? Aikin burge ni kuma ina roƙon Allah ya sa shi Hamza ya wayo gare ki ba da jimawa ba don gode miki saboda tabbas kin nuna masa gata. Wani irin shi'umin murmushi ta sakar masa ta mai da kallon ta kan Sawad wanda kansa ke a doke har yanzu ta ce, halashi wannan abokin naka kurma ne, na ko amsa gaisuwa ta bai yi ba. Gaban Sawad ne ya faɗi, a hankali ya dare a cikin ƙasa da murya ya ce, barkan ki dai, ba tare da ya ɗago ba. Dariya kawai Nabil ya, ita kuwa ta ɗaga ƙafa kafaɗu alamun bai dame ta ba. Sannan ta yi wa Nabil sallama kafin ta tafi ta ce, ya Nabil, na gode ƙwarai da gaskiya da ka nisa da ni a garin. Sannan na tafka babban kuskure wanda yanzu nake nadama sosai. Insha Allah zan zo na nemi gafarar ƙawata. Ka gaida Daddy please.
Tana gama faɗa ka ta juya tana mai cike da nadama da dana sani, dan sai a yanzu ne ma ta san da cewa ashe ba san Daɗi take ba, burge ta kawai yake. Tana tsammanin abin da take ji a game da Hamza shine ainihin son, kuma ta tabbata ba za ta taɓa samun sa ba har abada. Zuba mata idanuwa suka har ta kusa shiga gida. Da sauri Nabila ce, "Ko dai na kira ta ne ku yi magana?" "A'a, ba yanzu ba, batta kawai," Sawad ya furta tare da rintsa idanu bayan ya gama ganin shigewarta. Jinjina kai kawai Nabil yayi, dan ya gane cewa dukansu sun kamu da son junansu ne, sai dai kuma zai yi ƙoƙari ya ga sun mallaki juna nasu. A da ya san ya so Asma'u, amma zai bar wa Aminu nashi dan ya ga alamun yana neman kera shi a son nata. Labarin Dr. Smith kuwa, bayan ya je gidan wani kawunsa, sai ya haɗu da wata ‘yarsa Amina wacce tafi da imaninsa. Shi bai taɓa sanin cewa akwai wata cika da a zuciyarsa ba. Ta ya manta da batun wata Jalila, ya nemi shigar da kansa ga Amina wacce ita ma ɗin ya kwanta mata a rai. Washe gari Nabil, Daɗi da kuma Sawad tare da SS ɗinsa suka kama hanyar zuwa Adamawa. Dama already ya riga ya sanar da su IG suna bisa hanya a yau ɗin. Ko da suke tafe cikin mota, Sawad ya shiru ne yana tunanin son kai da mugunta da ƙeta irin na Abba Mandawari. Duk irin yadda ya yi ma rayuwarsa illa bai ishe shi ba, sai ya haɗa da ƙulla mai sharri da zai saka a kulle shi a gidan yari har igiya ta yi rara. Ba su isa Adamawa ba sai bayan la'asar. Suna isa gidan suka tarar da gaba ɗaya gidan yana zagaye da 'yan sanda. Tun kafin ma motar su ta gama tsayuwa, 'yan sanda suka yi motar ƙawanya, kowanne ya riƙe da bindigarsa. Fitowar sa ya fara buɗe gidan baya ya fito. Yana fitowa ga baki ɗaya 'yan sanda suka yi mishi attack da bindiga suna faɗin, "You are under arrest." Immigration officers ɗin ne kawai ba su motsa ba. Ko da Sawad bai yi ba, sai ma gyara tsayuwa da yana kallon su, fuskarsa cike da murmushi. Da Nabil suka yi tsoro suna kallon Sawad cike da jinjina min bisa yadda bai nuna tsoro ko wani firgita ba. Ƙarasowar IGP Muktar Badamasi ya sa 'yan sanda suka sara mai. Kallon su yayi kafin ya ɗaga musu hannu. Nan da nan suka sauke kan bindigar su daga kan Sawad, kowanne yana yin gefe. Ƙarasa suka yi musabaha da Daɗi kafin ya kalli Sawad ya ce, "Haƙiƙa na ji daɗi da kuma yaba da ƙoƙarinka na yadda baka ba shari'a wahala ba, ka miƙo kanka da kanka." Ɗan yaƙe Sawad ya kafin ya ce, "Ai in ka ga mutum yana gudu to tabbas ba shi da gaskiya. Ni ko na san ko mu jima ko ba daɗe gaskiya za ta yi halinta. To don menene zan kama guje-gujen banza? Ko ɗan lokacin da na ɗauka ban kawo kaina ba kam wai yana nufin tsorata ne ba. A'a, wani uzuri ne ya ɗan dakatar da ni." Jinjina kai IG ya yi kafin ya furzar da iska na faɗin, "Yanzu alfarma ɗaya zan yi maka da za mu shiga cikin gida da kai. Ina son na maka wa'yansu 'yan tambayoyi, kai kuma ka yi ƙoƙarin ba mu amsa daidai, don shi zai sa a taimaka a statement ɗin da zan rubuta maka. Wannan shine iya adalcin da zan iya maka, wato na gudanar da bincike a nutse kuma a ilimance ba tare da wani jin ɗar ba." Sawad ya ce, "Babu damuwa, kuma insha Allah zan baka haɗin kai 100%." Ta kaka dukkan su saka ranka ya zuwa cikin gidan, inda suka zazzauna a falon Abba Mandawari. Daga Abba Mandawari har Luba suna ciki, ma'aikatan gidan ne kawai ba a buƙaci ganin su ba. Abba Mandawari sai zazzara idanu yake tamkar wanda ya ga damisan da ke shirin far masa. Yau ai damisan ne ya zagaya kan a zahiri. Liba sai gimtsa dariya take neman cin ƙarfinta take, don ta san tabbas dubu ya cika. Haƙiƙa jikina ya sanyi a lokacin da ci karo da wannan bidiyon da wata baiwa ta yi a kanka na ganin an yi maka adalci. Tabbas za ka samu adalci, Sawad. Zan tsaya tsayin daka in yi bincike akan wannan kes ɗin. Amma kafin komai yanzu ina so ka fara da sanar da mu sunanka da kuma matsayin wajen aikinka. Idan kana yi kana, sannan sai ka gaya min tsakaninka da Allah ka aikata abin da ake zargin ka ka kuma a'a. Zarar ID card ɗinsa ya aljihu yana nuna masa ya ce, "Sunana Hamza Habiballah Zailani, Assistant Inspector of Immigration." Ba Abba Mandayar kaɗai ba, har ta ita kanta Liba sai ta ɗan girgiza, don a cikinsu babu wanda ya san da cewa Sawad immigration officer ne. Shi kuwa IGP karɓar ID card ɗin yayi yana ƙara dubawa tare da gyaɗa kai, wanda yake nuna alamun ya gamsu. Amma shi ko kaɗan bai yi mamaki ba, dan janar nasu ya gaya mishi cewa shi ne Abba Mandawari ne kawai da sauran mutanen gidan ke ɗauka cewa immigration officer ɗinsu ne sun zo domin ba shi kariya saboda mahaifinsa wanda ya kasance a cikinsu. "To muna sauraron ka, ya abin yake ne? Shin ka aikata abin da ake tuhumar ka da shi ko kuwa a'a?" A cewar IGP, "Ranka shi daɗe, ya aikata mana, ai da girma na ba zan maka ƙarya ba ko?" Abba Mandawari ya furta a tsorace. "Ba kai na tambaya ba, shi na tambaya. Ka bari mu ji ta bakinsa, ba ni saka sake tsamo min baki, idan ba haka ba, ba zan dubi girman ka ba, zan sa ka fuskanci hukuncin karya dokar shari'a." Ɗan kau da kai Sawad yana cije baki kafin ya ce, "Wallahi tallahi ka san Allah ɗaya ne, to ban da masaniya kan abin da yake zargina a kai, kuma in har na faɗi ƙarya Allah yana ji kuma yana gani." Ya faɗa idonsa na kawo ruwa. Ajiyar zuciya IGP ya yi Kafin ya ce, "Duk na ji, yanzu me zaka ce domin kare kanka? Ma'ana ko kana da wani shaida a hannunka?" Sawad ya gyara zama yana faɗin, "Gaskiya bani da shaida ko abin kare kaina. Sai dai kafin wannan abin ya faru na ɗauki wasu makullaye daga ɗakin shi ƙanin mahaifin nawa, wato Alhaji Aliyu Mandawari. Ta lokacin da Alhaji Mandawari ya fahimci na samu waɗannan makullin, sai na samu wayarsa inda yake min gargaɗin cewa matuƙar ban damai da makullin ba zuwa awa 24, to zai ɓata min suna a gari. A take na tabbatar da kaina cewa dama can wani tarko ne ya ɗana min." A gigice Abba Mandawari ya miƙe da nufin tunkarar inda Sawad yake zaune, yana faɗin, "Wallahi ƙarya yake ranka shirɗe. Sharri yake son ƙulla min. Ni wallahi ba mu yi hakan da shi ba." Tsawa IGP ya daka masa tare da bashi umarnin komawa ya zauna, yana mai zazzara idanu. Bayan ya koma ya zauna, ya shiga jifan Sawad da kallon. "Idan ka kuskura fasa ƙwan, sai na sheƙe ka." Gane nufin sai sa Sawad sakin wani shi'umin murmushi tare da ɗauke kallonsa ya maida ga IGP da ya kafe shi da idanu yana jin ci gaban bayanin. Sawad ya ce, "Sa, ni ai ba wawa ba ne da zan faɗi irin haka kai tsaye ba tare da shaida ba. Ina da voice record wanda ya yi recording sanda ya kira." Ya ƙara she faɗa tare da kashewa Abba Mandawari ido ɗaya. Habawa, aikin cikin sai ya ɗorar ruwa. Hannu ya sa aljihu ya fito da wayar sai ya ɗan yi danne-danne. Sai ga murya Alhaji Mandawari ta fito ras. Nan kan center table da ke tsakiyar falon ya kife wayar. Kowa ya ji komai. Dadi da Nafi suka saki salati suna riƙe baki. Dadi ya ce, "Ikon Allah, ta kai ka san kana da wannan babbar shaida baka taɓa gabatar da ita ba?" Murmushi ma Dadi kafin ya ce, "Lokacin bayyana ta ne bai yi ba Dadi, amma yanzu gashi lokacin ta ya zo." Gyaɗa kai IG yayi kafin ya ce, "To ai ina gama komai ya zo da sauƙi, don wannan babban shaida ce da za ta saka dole Alhaji Mandawari ya yi bayani. Tabbas sai ya ga mana shin wa'annan wasu makullaye ne, sannan kuma me dalilin su na ɗana maka tarko da su. Kar ka damu, insha Allahu Hamza za mu kwatanta maka adalci." Ya ƙara faɗa tare da waigowa yana duban Abba Mandawari da matsiyacin kallo. Dama tun kafin a kawo zuwa wannan lokaci yake da zargin kamar bashi da gaskiya. Gashi zargin nasa na neman kasancewa gaskiya. Miƙewa IGP yana faɗin, "Zan wuce. Alfarma ɗaya zan maka, ba zan saka tsare ka ba. Zan dai bar 'yan sanda guda huɗu waɗanda za su kare ka a nan har zuwa mu ga yadda binciken zai kaya da mu. Ina fatan ka fahimta." Dukkansu suka miƙe. Daji ce, "Eh, hakan ma babu laifi. Fatan mu dai ɗaya, Allah ya warware komai cikin sauƙi." Da amin suka amsa. IGP ya ba yaransa umarnin da a tawar da Abba Mandawari don tsare shi a kanta na kwana ɗaya, saboda an kama shi laifi na farko na wasa da hankali hukuma. Yana jin hakan ya ce, "A kiɗime, haba yallaɓai, ko min rai, wallahi ban san komai akan wannan al'amarin ba. Ƙarya yake min, Allah ku yarda da ni. Samun mai murya wanda ya kama da nawa yayi don ƙulla min sharri, sannan shi ya wanke kansa." Kallonsa IG bai fice da hanzari a yayin da yaransa suka ingiza ƙeyar Abba Mandawari zuwa waje. Sai zage-zage yake yi amma babu wanda ya tanka masa. IG na fita ya ba mu sauran 'yan sandan da ke waje aiki za su tsare Sawad a gidansu, aikinsu shine ya saka ido a kansa. Sauran kuma ya ce kowa ya shiga mota su koma ofis. Ta masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Blood Multimedia da na ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake ta mu kasance a cikin shiri na gaba don jin ya asirin Abba Mandawari zai tonu ko ba zai tonu ba. Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.